Sharhin Izzar So kashi na 61. A yanzu yanzu muna ɗauke da sharhi akan shirin, kuma yau ɗin nan da daddare Lahadin nan za a saka muku shirin a tashar nan ta Bakori TV. A yanzu yanzu ku tsaya ku saurari wannan sharhin domin za ku ji wasu abubuwa da suke shirin faruwa a cikin Izzar So kashi na 61 da za ku kalla in an jima. Amma kafin mu tsinduma cikin sharhin, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyin mu a koyaushe da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken sharhin. A yanzu haka masu sauraron mu, mun san kun kagu ku kalli yanda wato Izzar So ɗin zai kasance. Duba da yanayin rigimar da ta gangamo na wato wane ne ɗan Matawalle. A yanzu ga baki ɗaya a cikin zuciyoyinku masu sauraron mu, duk wanda yake kallon shirin Izzar So a yanzu haka zuciyarsa ta ta'allaka ya ga wane ne ɗaga Matawalle. Kamar yadda kuka gani, shirin ya ƙare ne a inda wato Umar Hashim suka shigo cikin gidan Matawalle shi da wani mutumi. Kuma a wannan hali ana cikin ƙadamin jira, wato Matawalle da matarsa wato Hajara da wato matarsa Habiba suna jira su ga wato ɗansu ya bayyana zuwa gare su. Kamar yadda kuka ji, Malam Hamza ya tabbatarwa da Matawalle cewa tabbas da sassafe za su kawo wato ɗan nan nasa Aliyu. Sai gashi Umar Hashim, dama masu saurare kun daɗe kuna sa ran cewar Umar Hashim dama ya zama ɗa ga Matawalle. Sai gashi a lokacin da Matawalle yake jiran wannan ɗa nasa, sai ga Umar Hashim ya shigo cikin gidan Matawalle shi da wannan mutumi. Sai dai kuma ba a sani cewa wannan mutumi da ya shigo da Umar Hashim, shin ya kawo shi ne shine Malam Hamzan ko kuma ba shine Malam Hamzan ba? Shin Umar Hashim shine ɗan Matawalle ko kuma ba shine ɗa ga Matawalle ba? Dukan kuma saurare, abin da kuke so ku gani kenan. Amma masu saurare, kar ku manta fa, shigowar Umar Hashim gidan Matawalle a wannan ƙadami ba shine zai tabbatar da cewa Umar Hashim ɗa ne ga Matawalle ba. Dalilai kuwa, idan ba ku manta ba, lokacin da Hajara ta je wato kamfani na Matawalle, babbar ma'aikata, ta gaya wa Umar Hashim cewa mahaifiyarta ta san shi, saboda a lokacin da wato yake ƙwatarwa wata mata haƙƙinta an nuna shi wato a TV yana ƙwatar haƙƙi. A lokacin wato babarta take kiransa da zaki, kuma ta ji daɗin ganinsa, domin kuwa za ta so a ce wato ya gayyaci, wato ya amsa kiran wato mahaifiyarta, bi ma'ana ya zo mahaifiyarta ta gan shi ido da ido. Shi masu saurare, ba kwa tunani wannan zuwan da Umar Hashim ya zo ne domin babar Hajara Habiba ta gan shi su gaisa? Point na biyu, masu saurare, ba kwa tunanin cewar shigowar da Umar Hashim ya gidan Matawalle ranar, idan ba ku manta ba, Hajiya Nafisa ta zo ta gaisar da Matawalle a lokacin da yake dakon ɗansa Aliyu. Inda ta gaishe shi ya ce, "Shin ina za ki je?" Sai take gaya masa cewa za ta tafi ma'aikata. Inda ya ce, "A'a, shin ba ta murna da dawowar Aliyu da za ta tafi ma'aikata?" Ta ce masa a'a, tana murna, wani babban gagarumin wato uzuri ne a ma'aikata kuma muhimmi zai kai ta ma'aikata. Inda wato mai girma Matawalle ransa ya ɓaci, ya ce dawowar Aliyu ta fi wannan uzurin da duk za ta je yi a babbar ma'aikata, don haka ta koma, yau babu zuwa ma'aikata. Kuma ya ce ya rufe ma'aikata har tsawon wato lokacin da Aliyu zai dawo a yi shagalin dawowarsa. Idan ba ku manta ba, ranar wannan awannin Hajiya Nafisa bata je wato babbar ma'aikata ba. Shin ba kwa tunanin shi Umar Hashim manaja ne ya turo shi ya zo ya ga menene ya sanya Hajiya Nafisa bata zo ma'aikata ba? Ko kuma a'a, shi da kansa ya yi tunanin bari ya zo ya ga menene ya sanya bata zo ba? Haka zalika zai iya yiwuwa shi kansa mai girma Matawalle da kankin kansa ya kira Umar Hashim ya ce ya zo gidansa, domin kuwa ɗansa Aliyu zai bayyana yau, za a dawo da shi. Shin ba kwa tunanin haka? Kuma haka zalika, point na ƙarshe, ba kwa tunanin shi Umar Hashim yana ɗaya daga cikin wato waɗanda Aka turo domin dawowar Aliyu? Bi ma'ana, a tsangayar da aka haska maku, wato inda Umar Hashim yake zaune, bi ma'ana idan ba ku manta ba, Umar Hashim yana ƙarƙashin tsangayar Malam Inuwa, inda an nuno shi yana ɗaukan karatu a wajensa, kuma an nuno shi wato a mazaunin shine wanda yake riƙe da wato Umar Hashim. Ba kwa tunanin Malam Inuwa an gano shi shine ya turo Umar Hashim domin ya zo gidan Matawalle ya gaya masa tabbacin ɗansa yana nan? Ko kuma a'a, zai iya yiwuwa hasashenku ya kasance gaskiya cewa Umar Hashim ɗa ne ga Matawalle. Domin kuwa masu saurare, mun san wasu hujjoji ne a dangane da zuciyarku shi yasa kuke ganin cewa tabbas dole Umar Hashim ya zama shine wannan ɗa na Matawalle. Hujja ta farko, tun da aka fara shirin Izzar So ba a nuno iyayen wato Umar Hashim ba. Kuma tun da aka fara babu wani ɗan uwa na Umar Hashim da aka taɓa bayyanawa aka ce wannan ƙani ne ga Umar Hashim ko kuma wansa, ba a taɓa bayyanawa ba. Sai dai an nuna yana ɗaukan ilimi a tsangaya a wajen wani malami, wato Malam Inuwa. Wannan hujja za ta iya kasancewa tunda mai girma Matawalle da aka kira shi wato da ɗansa ya ɓata, aka gaya mai cewar tabbas an tsince shi, da aka rasa iyayensa sai aka ɗauke shi aka kai shi wato wajen wani malami a tsangaya ya zauna a kulawarsa. Kun ga kenan Umar Hashim ya taso a tsangaya, wato a tsangayar kuma hannun wannan malami Malam Inuwa, inda wato yanzu haka za ku ga yanda za ta kasance na cewar shin Umar Hashim shine ɗalibin da wato yake wannan tsangaya kuma shine ɗa ga Matawalle ko kuma ba shi bane ba. Amma yanzu dukkan hujjoji sun bayyana cewa wato Umar Hashim shine ɗa ga Matawalle. Ga dai Umar Hashim yanzu a cikin gidan Matawalle inda kuke gani haka yana zaune, sai dai kuma ba za mu bayyana muku wanne issue ake tattaunawa ko wacce magana ake tattaunawa ba a halin yanzu. Amma kuma masu sauraron mu, in muna masu tabbatar muku za ku ga wani abun mamaki da zai faru a cikin wannan shirin Izzar So kashi na 61. Domin kuwa Darakta Nura Mustapha Waye wato duka ya kawo wani tunani wanda ba ku hasaso shi ba a cikin shirin. Kuma babu shakka zuciyarku za ta kaɗa sosai a cikin wannan shirin Izzar So kashi na 61. Domin kuwa za ku ga cewar shin Umar Hashim wane ne shi a cikin shirin Izzar So? Za ku ga shin menene shi, wane shi, waye mahaifinsa, kuma wato a ina ya taso. Kuma a nan ne za ku ga tabbacin cewar aure tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa yana nan ko kuma baya nan. Kamar yadda kuka ji, mai girma Matawalle ya yi wa Umar Hashim wato alkawarin cewar tabbas zai aura masa yarsa wato Hajiya Nafisa in har ya amince, inda ya amince. Haka zalika mai girma Umar Hashim ya yi alkawarin matuƙar ɗansa Aliyu ya dawo, kuma ya dawo da iliminsa, kuma ya dawo a babba, bi ma'ana ya dawo a mazaunin babba wanda ya mallaki hankalinsa da ilimi, tabbas a wannan lokaci zai mallaka masa duk kadarar da ya mallaka, bi ma'ana zai mallaka masa komai, wato shi ya ja baya ya daina fita ko'ina, wato ɗansa Aliyun ya zama yana kan karagar dukkan wani abu da Matawalle yake wada ganawa ko kuma Matawalle yake gudanarwa. Kaga kenan mai girma Matawalle zai ja baya, Aliyu ya ci gaba da jan ragamar komai. Shin ya za ta kasance idan Umar Hashim ne ya kasance ɗa ga Matawalle? Kun sani cewa akwai rigima tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa da Hajiya Sara. Sai dai kuma yanzu tsakanin Hajiya Saran ma da Hajiya Nafisa rigima ce ƙullalliya, domin kuwa kun ga yadda Hajiya Sara ta ɗaga hannu za ta kifa wa Hajiya Nafisa mari. Saboda wato Nafisa ta kira sunanta gatsal da Sara, wato ta ce mata babu shakka ba za ta maida PA wato gurbinta ba, kuma in dai ta kama ta da babban laifi sai an hukunta ta. Kaga kenan